Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka da wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaj mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 34 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 18 ga watan Safar, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 8 miladiya ta 2024, a wannan masallaci na mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara min huquqi du'afa'i wal fuqara'i wal masakin, daga cikin haƙoƙin masu rauni da talakawa da miskinai. Mun fara bayani akan wannan ɓangare wancan satin, lokaci ya riga ya cin mana. A yau insha Allah za mu ƙarasa bayani a wannan ɓangare ɗin. Mun ji cewa a cikin hadisin da muka tsaya, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala ukhbirukum bi ahli aljannati kullu da'ifin mutada'ifin law aqsama ala allahi la abarra. Ala ukhbirukum bi ahli an-nar kullu utullin jawazin mustakbir. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku saurara, shin yanzu ba zan ba ku labarin ma'abota aljanna ba, wanda suke yan aljanna? Sai shi shine dukkan wani mutum wanda yake mai rauni, abin rauni, ma'ana abin raunatawa. Da zai yi rantsuwa ga Allah, to sai Allah ya kuɓutar da shi. Ya rantse ya ce wallahi sai an yi kaza ko wallahi ba za a yi kaza ba. Yadda Allah yake kishinsa, Allah zai kuɓutar da shi ba tare da wannan abun ya saba wannan rantsuwar tasa ba. Sai ya ce shin ku ma'ana ku saurara, shin ba zan ba ku labarin ma'abota wuta ba, ma'ana 'yan wuta kenan? Sai ya ce dukkanin wanda yake utullin shine galizul jafi, wanda yake mai kaushin hali, jawazin, sannan kuma mai fajirci, mustakbirin, mai girman kai. To wannan shine daga cikin sifofin ɗan wuta. Gaba da za mu tashi a kanta shine wa min ihtimamin nabi bi sha'ani du'afa'i Anna mar'atan sauda'a kanat taqummul masjida fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sa'ala anha faqalu matat, faqala sallallahu alaihi wasallam afala kuntum azantumuni, faka'annahum saggaru amraha, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dulluni ala qabriha, fadulluhu fa salla alaiha. Yace wa min ihtimamin nabi, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya himmanci da shi, bi sha'anin du'afa'i, da sha'anin wanda suke masu rauni. Anna mar'atan sauda, hakika wata mata baka, kanat taqumul masjida, ta kasance tana share masallaci. Wannan ya zamto ba zunde ba ne ko kuma ba abin da yake dan a wulaƙanta ta aka siffanta ta da wannan ba. Inda Allah yake cewa wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Kada ku dinga jifan junanku da lakabai wanda suke marasa kyau, tir da sunan banza bayan kun yi imani. To kaga in ya zamto mutum an siffanta shi da wata siffa dan a gane shi, a ce wane dogo ko wane gajere ko wane baki ko wane fari, ba dan isgilanci ko wulakanci ba, wannan ba laifi ba ne. Amma dan ka aibanta mutum da wata sifa tasa ka faɗa masa wannan, to wannan haramun ne. To a nan ba wai dan a aibanta mata ba ne, dan a sifanta ta ne. To shi yasa sai aka ce mace ce baka, tunda su Larabawa ne, to kaga baka ce a wannan lokacin, tana tsaftace masallaci, tana share masallaci. Ka duba kwaɗayi irin na mata na wancan lokaci, duk da mace ce sai ta dinga zuwa masallaci tana tsantsantar abin da yake datti, tana ciccire shi, tana ciccirewa daga masallaci, ta kauda shi daga cikin masallaci don ta tsaftace shi. Me ake so a nuna ma ana so a nuna maka mahimmancin wannan matan, duk da talaka ce mai rauni ce, to amma saboda alkhairinta a musulunci maza Allah bai manta da ita ba. To sai aka ce wannan matar baka ta kasance tana tsaftace masallaci. Fa faqada ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya rasa ta, kwana biyu ya ga baya ganin ta. Fa sa'ala anha, sai ya tambaya akan ta, ya ce ina wannan matar? Fa qalu, sai suka ce mata ai ta rasu, wannan matar ta mutu, da daddare ta rasu. To sai suka ga ai bai kamata a taso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalinsa da daddare ba akan wannan mata. Suna ganin ba ta da wani matsayi, ba ta da wata kima su a tunaninsu, bai kamata a fito da manzo Allah daga cikin iyalansa ba akan wannan mata saboda ta mutu. Sai ce faqala sallallahu alaihi wasallam afala kuntum azantumuni, ya ce shin me yasa ba ku bani, ba ku sanar da ni ba, ba ku bani labari ba lokacin da ta rasu, me yasa ba a gaya mun ba? Baka annahum saggaru amraha, kai ka ce sun kankanta abin da yake al'amarinta, suna ganin ba ta da wani matsayi a musulunci da ma za a sanar da manzo Allah mutuwarta ko a gaya manzo Allah da daddare wance ta mutu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dulluni ala qabriha, ku nuna min kabarinta, a je a kai ni inda aka binne ta. Fa dulluhu fa salla alaiha, sai aka nuna masa kabarinta, sai ya je mata sallah, ya tsaya a bakin kabarinta da sahabbai a baya suka yi sahu sahu, ya yi mata sallah yadda ake yi wa gawa sallah. Duk da akwai tattaunawar malamai, to amma ala ayi hal zahirin abin shine akwai as-salatu alal qabri ba'da dafn, shine ayi sallah ga kabari bayan an binne kabari. Amma misali an zo an yi sallar jana'iza ne, ka makara ba samu ba, musamman wanda yake kana da dangantaka da shi ko kuma dan uwa ne a unguwa ake tare da shi, ka makara ba a yi ba kai sallar jana'iza tare da mutane ba, idan aka binne shi a kabari za ka iya zuwa kai masa sallar da baka yi ba. In kuna da yawa ku yi jam'i, wanda ya wuce gaba ya yi muku, kamar yadda manzo Allah ya yi wa wannan mata. Bayan an binne ta, ya je ya tsaya a bakin kabarinta, ya yi kabarbari da ake yi mata addu'a ta neman gafara. Domin sa aka yi su ma'abota kabari, ana ma'ana kabarinsu yana zamtowa baƙi kirin baƙi ne, amma dalilin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haskaka wannan kabarin nasu. Inna salataka sakanun lahu. Saboda haka addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Tana rufin asiri ne a gare su, sannan kuma tana sawa su samu rahama Allah subhanahu wataala. To saboda haka mahallin shahid a nan sai ya ce ku nuna mun kabarinta. To da ya je kabarin nata aka nuna masa, sai ya mata sallah. Duk da mace ce wacce take mai rauni, dama ana magana akan haƙoƙin masu rauni da talakawa da miskinai. To kaga manzo Allah yana himmantuwa, yana ba da muhimmanci, yana lura da haƙƙin wanda suke masu rauni a cikin al'umma. Saboda haka innal mujtami alladhi yash'uru fihi al-faqir wal miskin wa dha'ifu bi ahamiyatihi wa ihtimami al-mas'ulina wal qadati wal qawanini bihi da huwa mujtami'ul mutakafil wal rahmati wal insaniyya allazi yan'umu bihi al-jami'u wa yas'aluna bi zalami. To da ka sai kita innal mujtami'a, hakika society, duk wata zamantakewa ko duk wani gari ko duk wata ƙasa, allazi yash'uru fihi al-faqir, wanda talaka yake ji a cikin wannan ƙasar da yake ciki, wal miskinu, da miskini, wal da'ifu, da mai rauni, bi ahammiyati. To duk wani society, duk wata ƙasa, duk wata jiha, duk wani gari da talaka zai ji cewa ana damuwa da shi, da wani miskini da mai rauni da zai san cewa wannan ƙasar tasa tana lura da shi, tana lura da mahimmancinsa, wa ihtimamil mas'ulina, da kuma himmantuwar wanda suke ababen tambaya, su ne jagorori, suna ba da mahimmanci ga wannan talakawan da masu rauni, wal qadati, da jagorori, wal qawanini bihi, da kuma dokokin da suke na wannan ƙasa suna lura da masu raunin ciki. Sai ya ce to lahuwa mujtami'ut takaful. To irin wannan shine society wanda yake na taimakekeniya. Akwai attakafulul ijtima'i. Attakafulul ijtima'i shine taimakekeniya tsakanin al'umma. To shine sai a zo a kaman da Hausa a ce aikin gayya. Aikin gayya wanda za a zo a taru a yi aiki, a yashe kwatoci, a share unguwanni da sauransu. A takafulul ijtima'i yana ɗaukar wannan. Saboda haka sai ya ce to irin wannan society zai zamto shine wannan ƙasa ko gari wanda yake ana ɗaukan nauyi na taimakekeniyar wanda suke masu rauni, wa rahmati, da tausayi, wal insaniyati, da kuma yan adamtaka. Ana kiyaye abin da yake yan adamtakan mutum, allazi yan'umu bihi aljami'u, wanda dukkanin mutane na wannan ƙasa ko na wannan garin za su samu ni'ima da wannan ɗin. Wa yas'aduna bi zalamihi, sannan kuma za su samu hutu da abin da yake inuwa ta wannan gari. Muhallin shahid a dunkule abin da yake so ya nuna ma a nan shine dukkanin wata ƙasa ko dukkanin wani gari da zai amsa sunan gari a matsayin gari mai ni'ima, mai girma, mai daraja, to shine garin da ake lura da talakawa a ciki, da masu rauni, da miskinai, a ba su mahimmanci. Dukkan wanda suke jagorori da shugabanni suna lura da mas'ula, ma'ana mas'uliya, da abin da yake maslaha ta wannan wanda suke masu raunin cikinsu. Ba ƙasar da za a ce kawai talaka shi a banza yake ba, ba shi da kima, ba shi da matsayi. Wanda suke masu mala'u su ne wanda suke masu hutawa a ciki, talaka ko oho. To kaga irin wannan ƙasa, ƙasa ce wacce take mara daraja, ƙasa ce wacce take ba a ɗora ta akan tsari mai kyau ba, ba a ɗora ta akan tsari na musulunci ba. Dukkan ƙasa wacce take mai albarka ita ce ƙasar da za a samu talaka da miskini da mai rauni an ba shi mahimmanci a wannan ƙasa, an lura da shi. Jagorori da shugabanni za su dinga ɗaukan nauyinsu da kula da maslahohinsu, a lura da su ƙwarai da gaske, a ba su mahimmanci. Saboda haka abin da ya kamata ke. Walizalika qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Allah yake cewa dukkan wanda Allah ya jibintar da shi wani abu daga cikin al'amarin musulmai, Allah ya dora masa nauyi da jagorancin al'umman musulmai, saboda haka sai ya toshe, ya yi hijabi, ya hana su abin da yake buƙatar su da kuma abin da yake khallatihim, shine talaucinsu, wa faqrihim, da buƙatar su, ya toshe ba sa baya bari ma su isa zuwa gare shi, ballantana ma su gan shi. To sai maza Allah yake cewa duk wanda Allah ya jibintar da shi ya bashi wani abu na jagoranci daga cikin al'amarin musulmai, to saboda haka sai ya riƙe abin da yake bai taimake su akan bukatarsu ba da talaucinsu da bukatarsu, to ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi yawm al-qiyamah. To shi ma Allah zai toshe abin da yake bukatarsa da talaucinsa da bukatarsa a ranar kiyama. Lokacin da zai zo yana buƙatar taimako da agaji, shi ma za a ce an rufe ƙofa, an rufe hijabi, saboda baka taimaka al'ummar da Allah ya dora ka a matsayin jagoransu ba. Ka cuce su, ka zalunce su, suna da buƙata, ba ma ka bari sun isar da buƙatar su zuwa gare ka. To kai ma a ranar alkiyama Allah zai toshe dukkan wani taimako da kake buƙata a wajen Allah, ba za a baka shi ba. Dalilin mai cutar al'umma, dalilin zaluntar al'umma. Saboda haka irin wannan musulunci yana da mahimmanci. Akwai bawan Allah da ya zo ya same ni satin da ya riga ya gabata, zan ba da kisan daidai ya zama so izina ga dukkanin al'umma da kuma yan uwa da ake tare da su. Baki da baki ya zo ya same ni, ba dan nan jihar ba ne, ba zan faɗi jihar ba, amma zan faɗi labarin. Ba lallai kowa ya san wannan labarin ba, in dai ba dan can ba, ko kuma shi in ba shi mutumin da ya sanar da shi ba. Ko sati ba ya zo ya same ni a masallaci, yake bani labarin cewa shi bawan Allah ne wanda Allah ya bashi alarama ne, ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ya buɗa masa, yana noma, yana sauransu da abubuwa. To muhallin shahid abin da ake so a gaya ma shine, akwai wani ƙauye a garinsu, a cikin garinsu, to sai ɗan zagaya baya yana noma a wannan ƙauyen. To shi kuma wannan ƙauyen dukkaninsu kafirai ne, ba musulmai ba ne. Shi kuma in ya je nomansa a wannan garin na kafirai, zai koma garinsu na musulmai. To a wannan zuwan da yake, wata rana kawai sai ga wata yarinya tana ta tsince tsince, yarinya karama ya shekara 12 ce ko 13 ce, tana ta tsince tsince. To sai ya tambayi wani sai waccan yarinya kuma fa me ya same ta? Sai ya ce ai waccan yarinya da kake gani iyayenta sun mutu, uwarta da ubanta sun mutu, kuma su ƴan wannan kabilar tasu suna ganin wai iyayenta mayu ne, saboda haka ta iya yiwa wai mayu da suka cinye su da sauransu. Saboda haka sai suka kyamaci yarinya, suka kore ta daga cikinsu ma, suka ce ta fita ta ba su waje. Ba wanda ya ɗauke ta, ga kannan babata da waye da sauransu, suka ce ba za su ɗauke ta ba, ta fita ta ba su. Saboda haka take bin bololi da wajaje tana tsince tsince. Shi kuma bawan Allah sai tausayi ya kama shi wannan bawan Allah, ya ji tausayin yarinyar, ya ce a kira wata. Bayan an kira wata, sai ya samu wata mai abinci, ya ce da Allah abin da nake so da ke shine ki yi min list, kullum yarinyar na za ta zo ta karɓi abinci da safe da rana da daddare. Idan na zo sai ki bani list ɗin abin da ta ci a wata, sai in biya ki. Haka aka dinga yi, haka aka dinga yi, haka aka dinga yi, kusan shekara guda ya ɗauka yana wannan. To da ƙarshe a cikin wannan gonar tasa akwai wani ɗaki da ya gina, to sai ya ba yarinya take kwana a ciki, can kuma ta je ta karɓi abinci da safe da rana da daddare. To sai ana nan ana nan, to sai ga wani bawan Allah ya zo wajenta, ashe dama wai ashe duk da hakan sun guje ta, akwai wanda yake kama hannunta yana tafiya da ita coci duk ranar Sunday, ranar Lahadi, sai ya kama ta ya kai ta coci ta yi bauta. To sai ana nan bayan ya zo wajenta kamar yadda ya saba zuwa gonarsa, ya gama sai can ta gaishe shi. Da ta gaishe shi sai ya ga ta yi jigum, ta yi shiru. Ya ce ke yarinyar nan me yake faruwa ne, me yake damun ki? Na ga kin yi shiru bayan da kika saba. Sai ta ce eh, ita ta daina zuwa coci, musulunci za ta karɓa. Daga wannan lokacin sai ya ce dama kina zuwa coci? Ta ce ai dama akwai wanda yake zuwa duk ranar Lahadi ya kama hannun ta da ita coci, shi Bai ma sani ba. Saboda haka sai lakana mata, ya mata bayanin musulunci komai da komai. Ya ce wanda suna take so? Ta ce Amina take so a sa mata. A lokacin ba ta fi shekara 14 ba yarinyar. Ya sa mata suna Amina, ta karɓi kalmar shahada ta musulunta. To sai suka samu labari su wannan ƙabilar tata ta musulunta, sai aka samu wani bawan Allah ya je ɗauko adda, ya sa guba a jikin addar, ya zo ya sare ta a hannunta ita yarinyar. Ba wai saran shine abun takaicin ba, akwai dafi a jikin addar. Allah ya kiyaye bai taɓa ƙashin yarinyar ba. To sai wasu daga cikin wanda suke kusa da wannan gidan yarinyar sai suka ɗauke ta suka ƙidaya shi wancan asalin mutum bai sani ba, bai san abin da ya faru ba. Hannu yana ta ruɓewa, ya fara cinyewa, nama yana ta zagonyewa yana zubewa, yana ta zagonyewa yana zubewa. Saboda haka sai da suka ciwon yana daidai nan, amma sai da ya zo nan din naman ya cinye. To sai suka ce to bari dai mu ɗauki wannan yarinya mu kai ta wajen shi wancan bawan Allah, tunda yana da ɗalibai dama kamar da na gaya muku, malami ne yana da makaranta, ɗalibansa sun kai wajen 800 inda yake koyarwa. Aka kawo masa, ya ce shi ba su kyauta masa ba, tunda sun san ga yanda suke da wannan yarinya, me yasa ba a gaya mai da wuri ba? Sai da ya yi ta fafutuka ya je nemo mata magani, sai da ya fita ya je Ghana ya nemo magani, aka sa mata, ana sawa ana sawa har ta warke. To ba nan shine abin nan din ba. To da ta warke yarinya ta taso ta isa aure, to sai ga wani alarama shi ma wanda yake ya samu Qur'ani masha Allah, ko ya ce to shi fa wannan yarinya a zai aure ta ko tana buƙatar aura mata ita. An gane ko? To da ƙarshe kafin sannan na rage muku, sai ya ce shi bari ya ɗauke ta ma ya kai ta gidansa, ya haɗa ta cikin iyalinsa ita wannan yarinya, ya sa ta cikin makaranta cikin ɗalibai, ta dinga hadda Ƙur'ani, sai da ta haddace wajen izu 35 a daidai wannan lokacin. Ya ce a cikin 'ya'yansa Allah ya ba shi 'ya'ya mata, amma tana ɗaya daga cikin ta fi 'ya'yansa ma ƙwaƙwalwa. Da ka za ta kama izu 30 a yanzu in ka ajiye ta za ta kama na hadda Ƙur'ani. To sai ana ramma ya zo ya ce to yana buƙatar auren yarinya ba. Aka sa rana aka ɗaura aure. To sai yarinya ta ɗau ciki. Ko ba a yi wata 6 da auren ba, sai ya ce shi zai je garinsu tunda ba ɗan garin ba ne, ya je ya ga gida akwai wani rabon gado da za a yi, ba zai daɗe ba, kwana ɗaya biyu zai dawo. Shi wannan bawan Allah ya kama hanya ya tafi. To suna cikin tafiya suna zuwa tsakiyar daji, sai 'yan bindiga suka tsare su suka kewaye su. Shi wannan mijin yarinyar, kaga wani ibtila'i, duk suka harbe su gaba ɗaya, har mijin wannan yarinya. Saboda haka yarinya ga tsohon ciki ga waye da sauransu, mijin bai yi tsawon rai ba. Ta sake faɗawa wani ibtila'i, ya dawo da ita gidansa shi wannan bawan Allah, aka ci gaba da rainanta. Shi kuma ya zo ƙarin karatu nan garin daga can waccan jiha da nake gaya muku. To zai to yana da mata guda biyu, to sai to da amarya, ya samu wani gida a nan yana zaune. To ita kuma yarinya ta ce lallai lallai sai ya taho da ita, sun saba da amaryar dama, ita ma sai ta biyo amaryar nan garin, ba za ta zauna a can ba. Ya ce ta zauna, haihuwa yau ko gobe, yau ko gobe. Ita ta nace ta nace, sai ya ce to fito. Suka taho nan garin. Bayan sun zo ana zauna ana zama ana zama, yana zuwa karatunsa ya dawo, yana zuwa karatunsa ya dawo. Da wata rana ita wannan yarinya dama tsohon ciki ne da ita kamar yadda na gaya muku, ta shiga ban ɗaki mai tiles. Saboda haka sai ta zame ta faɗi a kan cikin ta faɗa, sai jini ya ci. Saboda haka yana makaranta matarsa ce lallai lallai ta kirawo shi a waya, ka zo gida ba lafiya, duk abin da kake ka baro ka taho. Saboda haka sai ya taho, aka ɗauki yarinya aka tafi da ita asibiti. Da za ku je asibitin ku tambaya na gobe. Suka je wani ɗaya daga ba zan faɗa asibitin ba, an gane ko ba sai na faɗa ba. Wani babban asibiti a nan aka je suka yi musu wulaƙanci, suka kore su. Sai da matar ta yanke jiki ta faɗi saboda ɓacin rai. Ga mace tana cikin tashin hankali da buƙatar taimako, amma an ƙi karɓar su, har ta faɗi ta suma saboda firgita. Ita waccan matar malamin kenan. Bayan ta farfaɗo suka je suka ce mu canja asibiti, mu sake kuma wani babban asibiti a jihar Kano din. Suka koma, Aka ce to matsala ta samu a cikin nata, ɗan ya mutu a ciki. Ya mutu nan a tsakiyar cikin ta ya tsaya, kansa yana tsakiyar ciki. Sai an mata aiki an ciro shi, a gaggauta yi mata aiki, in ba haka ba za a rasa ta. Ya dama akwai registration da zai yi, bai riga ya biya wajen 200,000, Allah ya sa bai tura kuɗin ba. Ya je ya samu, aka ce 70,000 zai bayar tukunna a daidai wannan lokaci, ya tura musu. Aka yi mata aiki. Bayan an yi aiki sai suka ce to ai mahaifarta ce ta samu matsala, ta samu kansa ta mahaifa. Wannan lokacin da ta faɗin nan aka cire yaron. To amma duk da haka sai take ciwon ciki kuma. Akwai allurar da ake mata yake biya 10,000, 10,000, 10,000, allura ɗaya 10,000 ce. Kuɗinsa suka ƙare, bai da yanda zai yi. A lokacin da ya zo yake cewa an ba su daga nan zuwa ƙarfe 5 ya kawo abin da za a sai mata magani, kasu wuce wannan lokaci. Kamar yadda na gaya muku da yana da kuɗi, to amma yanzu duk ya tafiyar da wannan kuɗin nasu saboda taimakon ita wannan yarinya, saboda musuluncin da take ta yi. To sai ya zo a nan dai aka samu dai aka taimaka masa, aka ba shi abin da za a je a sai wannan yarinya magani a daidai wannan lokaci, kuma ta samu kanta insha Allah. A kwana biyu dai ba mu haɗu da shi ba, ban sanya aka yi jikin ita wannan yarinya ba. Muhalli shahid, abin da ake so a nuna ma a nan shine lura da wanda suke masu rauni ko addu'afa wal fuqara wal masakin, ko shine muhallin shahid. Kaga Allah zai taimake shi, Allah ba zai wulakantar da shi ba. Shi wannan bawan Allah musuluncin ya duba, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Mutum guda ɗaya ya shiryu dalilin ka shi ya fi alkhairi a gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. A wancan lokaci sun fi komai tsada, amma yanzu sai ka kwatanta da duk abin hawan da ya fi kowanne tsada a baka shi da a baka shi, ma'ana gwanda mutum da ya shiryu dalilin ka kuma ya taimake ta, komai nasa ya tafi akan taimakon ita wannan yarinya dan tattalan musulunci, dan a tabbatar da ita akan musulunci. Jarabawa iri-iri kamar yadda na takaita muku wasu abubuwan ma ta zo. Saboda haka a matsayinka na musulmi dole Allah ya jarabce ka. Kaga misali a irin wannan yanayin ne da ba ta yi ba a samu sabati ba, za ta iya koma cikin kafirci saboda jarabawa. Akwai lokacin annabi da wasu mutane suka ce in an muka musulunta, in Allah ya buɗa mana, in Allah zai buɗa mana mu sami yalwa za mu musulunta. Aka ce to ku musulunta za ku samu arziki da yalwa. Suna musulunta sai suka talauci. To kaga irin wannan jarabawa ce. In dai kana musulmi Allah zai iya jarabta ka, sai ka ga kaman yaya anya kuwa in mutum bai dake zuciyarsa ba sai ya sami shakkin a cikin musuluncinsa. Kuma ana jarabtar mutum ne gwargwadon imaninsa. Yuftalu rajulu ala qadri imani ko ala hasbi imani. Ana jarabtar mutum ne akan gwargwadon imaninsa. Ashaddul bala al anbiya, wanda aka fi tsanantawa jarabawa su ne annabawa. Jarabawa su ta fita kowa girma, ta fita kowa tsanani. To duk wanda yana yawan faɗa jarabawa, to wannan Allah yana son shi ne. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su. In kaga ana baka jarabawa, kana fuskantar jarabawa, in ka fita daga wannan ka faɗa wannan, in ka fita daga wannan ka faɗa wannan, to Allah ne yake son dan ya wanke ka daga zunubanka, sannan kuma a jaraba imaninka, aga zaka ci jarabawa, zaka tsallake wannan jarabawa da za a yi maka, ko ko zaka kasa ka barar da imaninka. Wal ya billah, Allah ka tsare mu. To sai yake cewa dukkan wanda Allah ya jibintar da shi wani abu daga cikin al'amarin musulmai, sai ya toshe buƙatar su, ya ƙi taimakon su akan buƙatar da suke da ita da talaucin su, to shi ma Allah zai toshe dukkanin bukatarsa da abin da yake buƙata a ranar da kiyama, ba za a taimake shi ba. Warawahu Tirmidhi bi lafzi, Tirmidhi ya rawaito shi da lafazin ma min imamin yughliqu babahu duna zawil hajati wal khallati wal maskanati illa aghlaqa Allahu abwaab as-sama'i duna khallatihi wa hajatihi wa maskanatihi. Ruwayar Tirmidhi yake cewa Babu wani jagora ko shugaba da zai rufe ƙofarsa daga barin zuwan wanda yake ma'abocin buƙata da ma'abocin talauci, face Allah ya rufe ƙofofin sammai ga wannan bawan Allah da dukkanin buƙatar da yake da ita da talaucin da yake da shi, shi ma Allah zai rufe masa ƙofa, tunda ya rufe ƙofar taimakon bayansa. Bayan da yake mana bayan Allah da yake jagoranta talakawa, baya saurara su, baya taimakon su, baya jin buƙatar su, balantana ya share musu hawayensu ko biya musu buƙatar su. To idan ya zanto shugaba irin wannan shine ɗabi'arsa, to shi ma Allah ba zai taimake shi ba. Allah zai rufe dukkanin ƙofofin sammai na taimako ga wannan bawan Allah akan wani talauci da zai shiga da taimako da yake buƙata a wajen Allah, Allah zai rufe taimakonsa, ba zai taimake shi ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi manzo Allah yake cewa man wali da ko wanda aka jibintar da shi al'amarin mutane, thumma aghlaqa babahu dunal miskini wal mazlumi wa zawil haja, to sai ya rufe kofarsa ga duk wani talaka da wanda aka zalunta da wanda yake ma'abocin buƙata. A galaka Allah tabaraka ta'ala abwaab rahmatihi duna hajatihi wa fakrihi afqara ma yakunu ilaiha. Allah zai bu ma'ana Allah madaukin sarki zai rufe kofofinsa na rahama ga dukkan buƙatar wannan bawa din da talaucinsa fiye da yadda yake kasancewa yana buƙata, saboda rashin taimakon bayansa mabukata da wanda suke da buƙata a ƙarƙashin mulkinsa. Ala'ayi hal, abinda ake so a nuna anan shine dukkan wani shugaba yana cikin hatsari da musiba da tashin hankali, musamman a ce ƙasarka ƙasa tana cikin matsanancin hali da kuma yunwa da talauci, kai ne shugaba kana cikin bala'i da tashin hankali da musiba. Me za ka ce wa Allah idan al'umma suna yanke jiki suna faɗuwa saboda yunwa? Mutane da yawa a satin nan kun samu labarin wanda suka ci wani tsohon gari, gari wanda ya lalace ya expire, aka dafa duk suka mutu saboda talauci. Abun sai da ya expire ma poison ya shiga, suka dafa aka dan wake ne ko tuwo ne ko menene duk suka ci. Da zarar an kai gawa wannan mutane guda biyu aka dawo sai aka ɗayan shi ma ya mutu. Haka aka dinga kai su suka mutu dalilin cin abinci mara kyau. Kaga wannan hadisin akwai ban tsoro. Misali yake cewa duk wanda Allah ya jibantar da shi jagorancin mutane sai ya rufe ƙofarsa ta taimako, ya rufe ƙofarsa ta jin buƙatu na talakawa, ya rufe ƙofarsa ta taimakon talakawansa da kawo musu sauƙi da taimako, to shi ma Allah zai rufe ƙofofinsa na samun rahama ga wannan bawa. Da dukkan buƙatar da yake da ita Allah zai kulle, Allah ba zai amsa buƙatarsa, amma Allah ba zai taimake shi dalilin kuntatawa bayan Allah. Saboda haka ala ayi hal wannan wajibi ne akan dukkanin shugabanni su yi iyayensu wajen taimakon wanda suke jagoranta da kuma kawo musu sauƙi da kuma sauƙaƙa al'amura da dukkan wata hanya da za su bi akan al'umma su samu sauƙi. Saboda nauyi ne akan sai Allah ya tambaye su akan wannan. Da sun san hatsarin abin da yake ciki da ba su hau. Domin shugabanci zai zamto ƙarshe khizyun wa nadama, taɓewa da nadama ne a ranar kiyama, illa man akazahu bi haqqi, sai dai wanda ya karɓe shi da haƙƙinsa ya sauke nauyin da yake kansa. Amma ana kokawa, ana ta hankoro, kowa so yake hau mulki ta koya, ta kowace hali, ta kowane hali so yake hau dan ya azurta kansa, shine manufa. Wannan an maida wannan hanyar mulkin wata hanya ce da cewa mutum in ya ci ma zuwa aiki ana masa murna a ce kakarka ta yanke saka, ko kai kuma yanzu ka yi arziki kai da iyalinka saboda ka samu kujera wacce za ka dinga samun kuɗi, za ka dinga samun duk ka yi abin da kake so a duniya. Maimakon a je a masa jaji, akwai sahabin da ya tambayi manzo Allah mulki jagoranci, manzo Allah ya ce ba zan baka ba, kana da rauni ba za ka iya.
Domin bala'i ne zai zamto kishin wannan dama ya ci ba za ka iya ba, za a baka. Ya fi maka alkhairi ka zauna ba shi. Idan aka baka za ka iya kauce hanya ka halaka dalilin wannan. Saboda haka akwai ban tsoro. Wa fil jumlati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A jimlace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yahibu bil ummati kulliha an taqifa li nasratil mazlumi ayyan kana mustawa wa makanati. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoro ga al'umma baki ɗayanta da ta tsayu akan rashin taimakon wanda aka zalunta. Kowanne mutum ko ya kasance ayyan kana mustawa, diyan da matsayinsa ya kasance, wa makanati da kuma matsayinsa, ma'ana mustawa abin da yake step ɗinsa, matakinsa da matsayinsa wanda aka zalunta. To maza Allah yana ji wa al'umma tsoro akan tsayuwarsu da ba sa yi, ma'ana akan tsayuwa da suke wajen ƙin taimakon wanda aka zalunta, ko da komai matsayin da ya kasance wanda aka zalunta ɗin nan, ko talaka ko mai kuɗi ko mai rauni. Haisu rabada baina hadhihi al-qadiyya wa qadiyyat karamatil ummati nafsi. Saboda haka ta yadda manzo Allah ya daura ya hada abin da yake wannan qadiyar da abin da yake qadiyya ta girman al'umma baki ɗayan. Kaifa yuqaddisu Allah ummatan la yu'khadhu li da'ifiha min shadidiha haqqahu wa huwa ghayru muta'ta'in. Manzo Allah yake cewa ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba a karɓo wa mai raunin cikinsu haƙƙinsa daga wanda yake mai ƙarfi a ciki? Ta yaya za a mana Allah zai tsarkake wannan al'umma ɗin wa huwa ghayru muta'ta'in, kuma shi wannan mai raunin ba yana kai komo ba, ya je ya kai komo ya kai komo. To duk al'umma da ta zamto ba a karɓo wa mai rauni haƙƙinsa daga wanda yake mai ƙarfi, to ta yaya Allah zai rabautar da wannan al'umma? Ta yaya wannan al'umma za ta zauna lafiya? Ta yaya wannan al'umma Allah zai taimake ta? Ba za ta taɓa samun taimakon Allah ba saboda dalilin zalunta bayan Allah. Kamar yadda ake ciki a halin Najeriya, kowa ya sani, ba sai an gaya ma ba, an yi zanga-zanga an gama. To da aka yi zanga-zanga, what is the result ko? Menene result da aka samu? Wanda result aka samu wajen wanda zanga-zanga? An sako da abinci, tsaro ya dawo. Ga sarkin Gobir a satin kun gani abin da aka wulakanci, aka kama shi, suka azabtar da shi. In kun ga bidiyon da za ku gani gashi yana cewa a taimaka sarkin Sokoto, a taimaka a zo a karɓe shi, sarki ne guda ba, saboda rashin mutunci ko aka zo a kama shi, sai suka yi mai jina-jina. In kun ga jikinsa biya an bubbuge shi, an yi abin nan ɗinsa, an masa kata-kata, ƙarshe aka ji an harbe su gaba ɗaya. Kaga wannan al'umma tana cikin tashin hankali, ba ta da aminci. Idan za a yi wa sarki haka, to kai ya kake da amincin ba za ka iya ba za a yi maka haka. Mutane nawa aka kama saboda wulakancin da ake yanzu, in an kama kashewa ma ake, saboda za su ba ku line, deadline cewa daga rana kaza zuwa kaza ku kawo kuɗi, in ba ku kawo kuɗin fansa ba za a harbe wanda aka kama ɗin. Haka ake, in ba kawo shi kenan za a gama da shi. Muna fata Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya ji kansu. Amma ya kamata shugabanni a duba wannan al'amari. Mutane yan tsirari suna cin bilis, a kama wannan a kashe, a kama wannan a kashe, wai a kama mutum saboda rainin wayo kamar dabba, wai sai an ba da kuɗin fansa za a sake ka. Wannan wani irin rashin hankali ne da zalunci da rashin mutunci. Ko ya kamata a ce ana karewa al'umma mutuncinsu da rayukansu, duk babu. To wani irin shugabanci ake in dai har za a yi wannan? Kuma shikenan, abubuwa da yawa sun faru a baya, kun sani, ba sai an gaya muku ba. An kashe manyan sojoji, an kashe wani malami, idan kun tuna shekarun baya ko shekara 2 ko 3 ne da suka wuce, Wani malami mai wanda yake makarancin Alƙur'ani, wani soja ya harbe shi. Kun manta an yi wannan. Ina ka ji labarin? Ba shikenan abin ya wuce ba. Me aka ɗauka? Wani mataki aka ɗauka? Shikenan, wanda ya mutu ya mutu. To wannan shine karatun da muke kula da haƙoƙin wanda suke masu rauni da talakawa da miskinai. Dole a kiyaye haƙƙinsu, a ba su haƙƙinsu, in dai ana so al'umma ta zauna lafiya, in dai ana so a ga daidai. Wannan masu raunin da ake rainawa, talakawan da ake rainawa, miskinan da ake rainawa, a dawo a lura da su, a dawo a lura da su, a kula da haƙƙinsu. Matuƙar za a zalunce su, Allah zai yi fushi, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Kowa ya gyara halayensa, ya kyautata tsakaninsa da ubangijinsa, to sai Allah sai ya kawo mafita. Amma yanda ake wannan tafiyar da ake, ai ba za a kai inda ake so a kai ba. In dai a haka za a tafi, rayuwa ba za ta tafi ba. Dole sai an samu gyara. Ga talauci, ga yunwa, ga rashin tsaro, ga rashin kwanciyar hankali, yana damun al'umma. Ba a baka da talaucin ba ma, sai an bi ka, an kashe ko an kama ka, an tsare ka, an ce ka kawo kuɗi. Ina kake da kuɗin da za ka kawo? Kana cikin talauci, kana neman abin da za ka ci ma yana gagara. To don haka matasa, ku kiyaye, ku yi wa iyayenku biyayya, ku kyautata musu, kada ku sa su bakin ciki ko ku yi abin da zai zamto babanka ya kamu da bakin ciki, ya yi hawaye dalilinka ko mahaifiyarka. Duk wanda ya sa mahaifinsa kuka ko mahaifiyarsa kuka ba zai taɓa ganin daidai a rayuwarsa. In dai babanka ya taɓa hawaye saboda bacin ranka, saboda bakin cikinka, ka shiga uku. Akwai yaran da wani abu ya faru saboda ire-iren ku ne, wanda 'yan shekara 15, 16, 17 suka je suka yi wani son zuciya. Za a faɗa ne dai ku zamto kun kiyaye. Suka je suka ibi kaya a wani gidaje. Bayan sun iba, dubu ta cika, aka kama su. Bayan an kai su police station, aka kira wani mai kaya, ya ce shi fa kayansa sun kai miliyan 4, kayan da yara suka iba. Shi ma ya san zuciyarsa, kayansa bai kai haka ba, ya ce dole sai an biya shi miliyan 4. Aka dinga bugawa, aka dinga bugawa, suka zo aka haɗa shi da Allah, aka ce da Allah ka sassauta mana. To sai aka samu wasu kayan an dawo da su, wasu kuma ba a dawo da su. Sai aka karkare wai ko wajen miliyan 2 ne yanzu ya rage ko miliyan 1.5 ne. To sai suka ce to ka zo a yi sulhu da kai mana, tunda yaran nan ko da ba su yi ba sun faɗa hannu sun yi laifi, ko da ba su suka ibi sauran kayan ba, za mu dinga biyan ka a wata 30,000 30 har mu biya. Ya ce shi fa a lamarin ba zai yadda ba, kuɗinsa a take za a haɗa masa a take nan. Ya ce ba zai yadda ba. Suka ce to mu ajiye kuɗin mu kai, ai sai an nemi kuɗin, an je an yi fafutuka. Ɗaya daga cikin yaran suka ta kuka, wasu daga cikin yaran suna ta kuka, suka ce su in ma ko 5,000 aka ce ya kawo a ba zai iya. Ɗansa ya je ya jawo masa bala'i haka kawai yana zaune. Suka dinga kuka a police station cewa su ba ma wai 30,000 ɗin ba, in 1,000 ce ma ba za su iya biya ba. Haka ake. To kes ɗin yana nan dai ana ta bugawa har kotu da sauran. Mahallin shahid, abin da ake so a nuna ma'ana shine sun jawa iyayensu bakin ciki da ɓacin rai, suna zaune lafiya, suna fafutuka abin da za su ba su ci, ana cikin yanayi na yunwa da sauransu, amma sun jefa su suna ta kuka, suna kuɗin suke tunani yadda za su samu su biya wannan kuɗin. Wani yaro masa aka yi receiver, aka ba shi je ya siya, aka ba shi 1,000, 1,000 ta ja masa bala'i, yana nan yana ciki wannan kes. Bayan sun kwana a police station, aka zo aka tafi kotu da sauransu. Shi ma sun ce yana cikin kes, ba zai fita ba. 1,000 ta ja mai bala'i ko garin kwaɗayi a gidan kun ka tambaya za a baka, amma ka je ka yi son zuciya. Saboda haka a kiyaye son zuciya. Son zuciya ba shi da kyau. Masu rauni, talakawa, a kula da haƙƙinsu, kada a cuce su. A hadisin da makaranta da na wannan matar baiwa Allah, kun ga talaka ce daga cikin talakawa take zuwa tana aikin addini, tana share masallaci, tana kula da masallaci, amma saboda mahimmancin abin da take yi, manzo Allah sai ya lura da ita, ya saka mata da alkhairi.
Bayan ta mutu ya ce ina take, ba a gaya ba, ba a ban labari ba, ya aka ta mutu ba a gaya mun ba. Aka nuna masa kabarin ta, ya je mata sallah, ya mata addu'a ta neman gafara, saboda a nuna mahimmancin abin da take, duk da ba ta da wani matsayi, duk da ba ta da wani matsayi. To amma saboda a nuna ba wai matsayinka a cikin al'umma shine kuɗinka ba, a'a, me kake yi na alkhairi da kuma abin da kake janyo al'umma ka amfani. Wannan shine amfani a da ma'ana amfaninka a cikin al'umma. Akwai wata baiwa Allah, abin da za mu rufe da shi, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance mace ce mai farfadiya, tana cutar farfadiya. To sai ta kawo ƙara wajen manzo Allah, ta ce ya ma'aikin Allah, ina yin farfadiya, tana ta yamu, ka roƙa min Allah, Allah ya yi min wannan farfadiya da nake, ina shan wahala, ina yi ma kayana duk yayewa yake, ina yin tsiraici. Sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam da ita, ki yi haƙuri, za ki yi haƙuri, walakil janna, kina da aljanna, ki ci gaba da wannan larurar farfadiyan, in kin yi haƙuri kin mutu akan haka za ki shiga aljanna. Za ki haƙuri? Ta ce zan yi haƙuri, amma abu ɗaya nake so ka roƙa min, ka roƙa min Allah in na yi kaya na su daina yaye. Maza Allah ya roƙa mata, ta ci gaba da ni yin wannan farfadiya, za ta zo ta faɗi cikin sutura da sauransu. Kaga nan ma sai kwantar mata da hankali a matsayinta na mai rauni. Aka yi mata bushara ma duk mai wannan cutar farfadiya in yana yayi haƙuri to mako masa aljanna insha Allah. Kuma yadda maza Allah ya yi wancan baiwa Allah mai rauni bushara da cewa wannan cutar da Allah ya ɗora mata ta jarabawa ba a banza ba ne. Duk jarabawa da Allah ya ɗora bawansa, in yayi haƙuri ya nemi lada a wajen Allah, to zai samu aljanna. Kamar wanda aka ce Allah, wanda Allah ya ƙebe ya ɗauke masa habibatai, abin da yake masoyansa guda biyun nan, mutum ya makance, ya yi haƙuri akan makancewar da ya rasa idanuwa, to Allah zai canja masa da aljanna dalilin wannan idanuwan nasa, ya haƙuri dalilin wannan. Saboda haka jarabawa tana iya zuwa a kowane ɓangare. A kyautata wa Allah zato, a yi aikin alkhairi, a yi ta addu'a, a yawaita istighfari, sannan kada a saba wa Allah dalilin kunci, kada a kauce hanya saboda talauci, sannan kada a saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda halin da ake ciki. Wani sai ka ga saboda talauci sai ya sabo, yana ganin kamar Allah ya manta da shi. An samu irin wannan lokacin sabai, aka ce lokacin da massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Annabi hatta yaqula rasulu wallazina amanu, annabi da wanda suke tare mata nasrullah, an girgiza, an yi tsanani, an yi waye, suka ce yaushe taimakon Allah nan zai zo? Ba wai suna kokwanto ba ne, ba wai suna kokwanton cewa zai zo ko ba zai zo, a'a, abin ya kai matuƙa, an sha wahala, an sha wahala, an sha wahala. Aka ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, hakika taimakon Allah yana nan kusa idan kun ƙara haƙuri, yana nan kusa. Kamar mutumin da aka ba da kissa ne ga lokacin mutanen baya, ya zo wajen Sayyidina Ali yana neman yake da suna taimako, to sai bai ba shi ba, ya ce kaɗan jira na in fito zan baka taimako. Shi kuma sai ya kasa jira, sai ya ga dirhamin ya iba guda 10 ya gudu. Saboda haka bayan ya fito, wannan ka ya ɗauka irin abin da yake na doki, linzamin doki, ya ɗauka ya sace shi, ya ce jira zai je ya nemo a gida ya ɗan bashi wani abu. Kafin ya fito ya sace, sai yana fitowa sai aka ce ina wannan bawan Allah, aka ce ai ya tafi. Sai ce to shikenan. Sai can kuma aka duba aka ai ba linzamin doki ba, irin abin dokin nan da ake sa masa. To sai ya ce ga fan 10 a je a siyo a kasuwa. Ana zuwa kasuwa, shi kuma mutumin kai yana ta nema, yana ta nema a siya, an kasa siya. To sai suka haɗu da wannan wanda sai na Ali ya turo shi, suka haɗu da shi, sai ya sayan masa da wannan abu, ya bashi wannan kuɗin fan 10, sai ya dawo da shi. Ana dawo da shi aka ce ai wannan abun shine wanda wannan mutumin ya ɗauka, da ya yi haƙuri wannan kuɗin ya shiga dama zai iya ya bashi. Rashin haƙuri ya sa har ya je sata, kuma aka je aka siya. An gane ko? To amma da shi ana haƙuri yana da amfani. Ai ta haƙuri, a komai yana nan, komai farko yana da ƙarshen banda Allah ko? Duk abin da kaga ya faru to zai zamto Allah ya kawo ƙarshen sa.
In baka kauce hanya ba za ka samu wannan abin da ko sata ce ɓarawo ya je ya sata, kuɗin da ya sata da ya yi jinkiri zai same su ta hanyar halal. To amma sai ya kasa haƙuri, sai ya faɗa gidajen mutane, sai ya je ya ha'ince su, ya sace su, ya saci kuɗi. Ga sai zai samu zunubi, ga kuma abin da ya ɗauka na alhaki da sauransu. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah, sannan kuma a kyautata zato ga Allah, a yawaita aikin alkhairi, kada a gajiya, a yi ta addu'a, majalis a ta yi wajen karatun Qur'ani da inda aka yi salloli, a yi ta addu'a akan halin da ake cikin wannan ƙasa, sai ga Allah ya kawo taimako insha Allah. Ba dan halin mu ba. Za mu dakata a nan saboda duba da lokaci ya riga ya cin mana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu. Sannan mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna muku musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wannan halin kakanika yi da halin kunci da talauci da bala'i da musiba da ake ciki da kuma halin rashin tsaro baki ɗaya, da wanda muka sani da wanda mu sani, Allah ka yaye mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah mun tuba ba dan halin mu ba, Allah mun tuba, dukkan saƙon mu Allah ka yaye mana, Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, ka kawo mana ɗauki bi rahmatika ya arhamar rahimin, da taimakonka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.